أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu sake karanta aya ta 41 suratul Baqara, mu fassara ta fassara ta biyu da ikon Allah. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum.
آمين مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce ma Yahudawa, su ne banu Isra'il, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kuma ku yi imani da littafin da na saukar, shine Qur'ani, wanda yake gaskanta littafin da ke tare da ku, wato at-Taura. Wannan shine umarni na farko da Allah ya ma banu Isra'il. Na biyu, wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance ku ne na farkon waɗanda za su kafirce da shi. Sannan sai na uku, wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku sai da ayoyi na don ku samu ɗan kuɗi kaɗan. Wa iyaya fattakun, ni ne za ku ji tsoro ba wani ba. Allah ya ce ku ji tsoro na, ni kaina, wa iyaya, ya subhanallah. Yaya ake sayar da ayoyin Allah? Allah ya ce ma Ahlul kitabi banu Isra'il, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Ya ku banu Isra'ila, kada ku sai da ayoyina don ku samu ɗan kuɗi kaɗan. To wai yaya ake a sai da ayoyin Allah ne? Akwai bayani kashi biyu. Bayani na farko shi ne ɓoye gaskiya. Don haka wannan magana ta shafi dukkan wani malami da ke cikin Ahlul kitabi da kuma wani malami da ke cikin al'ummar musulmai tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa ƙarshen duniya. Karatun namu ne ashe na malamai ne. Malami ya ɓoye gaskiya don ya daɗaɗa ma ransa ko don ya daɗaɗa ma wani shugaba ko mai kuɗi, wannan mutumin ya sai da ayar Allah. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba magana ta bace. Kada ku sai da ayoyina don ku samu ɗan kuɗi kaɗan, domin kaɗan ne abin da za a baka dole zai ƙare. Ka duba Aljaza'u min jinsil amal, mujallad na 2, shafi na 362, ya ce hadha an-naw'u min al-bay'i wash-shira fi ad-din amun fi ar-ru'asa'i dallin. Wannan irin ciniki a sai da addini don a samu kuɗi, irin wannan ciniki ya game dukkan shugabanni al'umma na mutanen duniya baki ɗaya, min jami'il umam. Kana samun irin wannan ciniki wajen Yahudawa, kana samun irin wannan ciniki wajen malaman Kiristoci. Ah, yau ba ka gani ko a ƙasar nan?
Yanda malaman Kiristoci suka yi tsaye cewa ba su yarda a jefe mazinaci ba, kuma ga hukuncin yana cikin littafin su. Saboda haka duk mutumin da ya ɓoye gaskiya ya sai da ayar Allah Tabaraka wa ta'ala kowaye. Ka duba Sahih Sunan na Ibn Majah, hadisi na 213, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Hadisi ingantacce. Abu Huraira ya ce, wallahi na rantse da Allah, saboda mutane na zarge sa ya cika ba da hadisi game da manzon Allah. Shine sai ya ce, wallahi na rantse da Allah, laula ayatan fi kitabillahi ta'ala. Qur'ani ma haddathu anhu shay'an abada. Da ban ba da labarin wani abu game da Annabi Muhammad ba har abada. In ba don wasu ayoyi guda biyu da ke cikin Qur'ani ba, da ban gaya ma kowa wani abu da na taɓa ji Annabi ya faɗi ba. Amma waɗannan ayoyi guda biyu su suke ba ni tsoro, yake zama dole duk abin da na sani dole in faɗa. Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara aya ta 174 zuwa 175, laula qaulullahi azza wa jalla innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati.
الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila.
الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Ka ƙara faɗa ayar da ta biyu, ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah ya ce Abu Hurairah ya ce in ba domin ayoyi guda biyu ɗin nan ba, wallahi ba ni ce muku komai game da manzon Allah. To ga su ayoyi ne cikin Qur'ani guda biyu. Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna ma anzala Allahu min alkitabi, lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na Qur'ani ɗin nan. Kaga malamai kenan. Malamin da ya ɓoye abin da ke cikin Qur'ani, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke sayar da shi su samu ɗan kuɗi kaɗan, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Waɗannan malamai babu abin da suke ci a cikinsu in ban da wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, a ranar kiyama Allah baya magana ma da su, wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su, walahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda. Waɗannan malamai su ne malaman da suka sayar da shiriya suka sai ɓata, wal azaba bil maghfira, suka sayar da gafaran Allah suka sayo azaba. Sai Allah ya ce fama asbarahum ala nar, me ya kai hakurin su akan wuta? Wato duk yan wuta babu waɗanda za su jure azaba irin waɗannan. Bi ma'ana azabar su ta hita kowa. Duk malamin da ya ɓoye gaskiya, malami ya tashi a cikin masallaci kuma wai malamin sunna, ya ce muku mulkin ƙasan nan babu addini. Malami ya tashi cikin masallaci ya ce muku mulkin ƙasan nan wai babu addini a cikinsa, maƙaryaci ne. Me yasa idan aka zaɓi shugaba daga wani addini sai a zaɓo mataimakinsa daga wani addini na daban? Don haka malam ya sha kwana. Gaskiyar magana ita ce ƙwarya Wasu malamai sun bi akwashi, don haka duk sun fashe. Kuma malam ya sayar da ayar Allah, ka sake karanta mana mu tunatar da shi abin da ya sani. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min
الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Haka. أولئك الذين اشتروا الضلالة.
أولئك الذين اشتروا الضلالة والعذاب بالمغفرة.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى.
على النار.
Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Muna tuna maka malam, gafarta malam, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar a littafin Qur'ani, suke sayar da abin da Allah ya saukar don su samu ɗan kuɗin cefane. Wani ma ₦500 aka bashi. Wofi. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. Muna tuna muku ya ku malamai, duk wanda ya ci wani abu don ya ɓoye gaskiya, wuta yake ci. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati, kuma Allah bai magana da su a ranar kiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah bai tsarkake su, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Dalilin sa, ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, waɗannan malamai su ne waɗanda suka sayar da shiriya suka sai bata. Wal azaba bil maghfira, suka sayar da gafaran Allah suka nemi azaba. Bai ta manya manya ta kare. Wai shin da fatawar malamin ƙasan nan da ta malamin Saudiya, wanne kuka fi so? Don abin da nake faɗa wani sai ya ce fassara na ne, don haka yasa na kawo wannan katon littafin. Sunansa Alfatawa Shar'iyya fil Masail al-Asriyya fi fatawa ulama al-balad al-haram. To ga fatawan malaman Saudiya, a yi ta manya manya ta kare. Saboda shafi na 107. Aka aika wa malaman Saudiya tambaya, wanda ya bada amsar nan shine Ash-Shaykh Ibn Uthaymeen, Allah ya ji kansa. Ko ka ki Allah, Sheikh Ibn Uthaymeen yana cikin manyan malaman duniya. Duniya ta ba da shaidar iliminsa ko da ka ki shi. Muna tambaya ga wata malam, ma hukumu mawaddatal kuffar, menene ma hukumu mawaddatil kuffar wa tafdilihim ala muslimin? Tambayar da muke so a bamu amsa ita ce, ina hukuncin mutumin da ya so kafirai ya fifita su akan musulmai? Sai ya ce, la shakka anna allazi yawaddu al-kuffara akthara min al-muslimin, babu shakka wanda yake son kafirai fiye da musulmai, qad fa'ala muharraman azima, ya aikata haramun mai girman gaske. Fa innahu yajibu an yuhibba al-muslimin, saboda ko wajibi ne ya so musulmai, wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, ya so ma musulmai abin da yake so ma ransa. Amma an yawadda a'da Allah, amma a ce wai musulmi ya so makiya Allah aksar min almuslimina, har son da yake wa makiya Allah su fi na musulmai. Fa hadha khatarun azimun, wannan hadari ne mai girman gaske, wa haramun alaihi, kuma haramun ne gare shi. Bal kai, ana maganar ma wai ya so kafiri sama da musulmi, to ai son kafirin ma gaba ɗaya haramun ne. Bal la yajuzu an yawaddahum, baki ɗaya ma karantarwar manzon Allah Bai dace musulmi ya kaunaci kafirai ba, walau aqalla min almuslimin, kai ko da kaunarsa ta dan gaza ta musulmai, saboda Allah ya faɗi, Allah ramma wannan wa'azin daga Saudiya ne. La tajidu qauman yu'minuna billahi, ka karanta mu ji.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Ulaika.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله.
Haka yake.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, har ka samu suna kaunan wanda ya saba ma Allah da manzon Allah. Ba zai yiwu ba. In ko ka samu to babu imanin. Da ƙaunar arne da ƙaunar musulmi ba su haɗuwa a cikin zuciyar mai imani. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, aw abna'ahum ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum ko ƴan uwansu, aw ashiratahum ko danginsu. Shi malamin da yake dan ciwa-ciwa ne sai ya ce to ai wannan kafirin amana ne, da waye kulla amana? Ya dai kulla amana da kai ya baka da cefa ne. Ko da iyayensu ne da ƴaƴansu da ƴan uwansu da danginsu, in dai arna ne, Allah ya ce musulmi bai ƙauna su. Ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, waɗannan su ne Allah ke rubuta imani cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah yana ƙarfafa musu da wani ruhi daga wajensa. Da ƙarfin Allah suke tafi da al'amarinsu. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah yana shigar da waɗannan gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su a ranar tashin kiyama, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma sun yarda da abin da ya ba su. Ula'ika hizbullah, Allah ya ce kaji rundunar Allah. Ƙungiyar Allah kenan. Ƙungiyar munafikai ita ce za ka samu muzabzabina baina zalika mana la ilaha ula'i wala.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Haka yake wa man.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
To ai munafiki shi za ka samu yana kai kawo. Batun sallah ya to ku zo ga hadisin manzon Allah. Amma mulkin ƙasar nan a duba dai da kyau saboda ba addini a ciki, in ji ka ba. Addini na nan ciki tsundum. An dai baka na kashewa kawai malam. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ku sani rundunar Allah kuke cin nasara, wallahi kar ku yi tsammanin mun faɗi, muna nan tsaye kan kafafunmu. Kun ga jiya, kun ga yau, ba ku ga gobe ba. Da ikon Allah sai musulunci ya ci galaba a wannan kasa. Al-Usaimin ya kawo kuma wata aya ta suratul Mumtahina. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ne fa ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wannan bai buƙatar wani zurfin larabci. La tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Bai buƙatar wani kamus da zai fassara maka saboda larabcin yayi zurfi. Kada ku riƙi maƙiyina kuma maƙiyinku, maƙiyina maƙiyinku su zame waɗannan su ne masoyanku. Kada ku yarda, in ji Allah. Tulquna ilaihim bil mawadda, har kuna sadar musu da ƙaunar ku, kuna kai musu ƙaunar ku, wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqi, gashi sun kafirce da gaskiyan da ta zo muku. Ibn Usaymin ya ce to akalla waɗannan ayoyi sun isa su tabbatar maka ƙaunar kafiri baki ɗaya ma haramun ce. In ma za ka kaunace shi, sai dai ƙaunar a zauna lafiya. Dama ba a ce ka kama faɗa da shi ba, amma dai a zuciyarka ka yi ƙoƙari har ka bar duniya babu ƙaunar arni. Ba a ce ka tada hankalinsa ba, amma wannan ƙaunar dai ba a son a same ta. Ibn Usaymin ya ce wa kadhalika aidan, haka nan malamin da man asna alaihim yake yabon kafirai, wa madahahum, har yake kirara su, wa faddalahum ala almuslimina, yake fifita musulmai fil amali ta wajen aiki wa gairihi, fa innahu qad fa'ala isman, shi wannan mutumi ya aikata sabon Allah, wa asa'a dhanna bi ikhwanihi almuslimin, sannan ya bata zatonsa ga ƴan uwansa musulmi, wa ahsana biman laysu ahlan li ihsani dhanni, gashi ya kyautata zatonsa ga waɗanda ba su dace a kyautata zato gare su ba. Yaushe za ka kyautata zato ga wanda ba musulmi ba? Sai ya ce wal wajibu alal mu'min, wajibi da yake kan mumini shine an yuqaddima al muslimina ala ghairihim, ya fifita musulmai akan waɗanda ba musulmai ba, fi jami'i shu'un, a cikin dukkan al'amura na rayuwarsa. Jami'i shu'un, dukkan al'amura na rayuwar musulmi wajibi ne ya fifita musulmai akan waɗanda ba musulmai ba. Sai ce to wa idza hasala min almuslimina taqsirun, dan an samu wani dan laifi ya auku tare da wani musulmi, kar ka ce za ka fifita kafiri a kansa. Fal wajibu alaihi an yansahahum, wajibi da yake kanka shine ka je ka yi ma wannan mutumi nasiha, domin dan uwanka ne. Addinun nasiha. Wa an yuhadhirahum, ya gargaɗi waɗannan musulmai da aka samu wato sun yi wani kuskure, wa an yubayyana lahum magbata zulmi, ya bayyana musu hadari na zalunci, la'alla Allah an yahdiyahum ala yadihi, babu mamaki Allah ya shiryar da su akan hannunsa, ba wai ya kyamaci musulmi saboda yayi wani aiki mara kyau ba ya koma yana fifita ƙaunar kafiri akan musulmi. Wannan fatawar ta Saudiya ce, wannan ya rage gare ku. Narka'u dunyana bi tamziki dinina, fala dinuna yabqa wala ma nuraki'u. Mun yaga addininmu sai muka yi facin duniyarmu. To addinin namu gashi mun yaga shi, don haka babu shi, sannan rigar da muka yi faci kuma a kwana a tashi za ta ƙare. Ya subhanallah. Ka koma suratu Ala Imran, innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila.
الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Kun ga ashe guraren suna da yawa. Guraren suna da yawa inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan waɗanda suka sayar da ayoyin Allah. Innal ladina yashtaruna bi ahdi Allah, lalle fa waɗanda suke sayar da alƙawarin Allah wa aimanihim da rantsuwansu zamanin qalila don su samu ɗan kuɗi kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum, la khalaqa lahum, waɗannan ba su da rabo fil akhirati a ranar lahira, ba su ma da rabo. Wala yukallimuhum Allah, kuma Allah ba zai magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah maɗaukaki ba zai ma kalle su ba a ranar tashin kiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Allah ka tsare mu. Ga fatawa ta hito daga Saudiya, ya subhanallah. Wanne kenan za ku ɗauka? Fatawar waɗannan miyagun malamai makiya Allah, makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ko fatawar da malaman sunna suka ba da? To da shike mun samu fatawa daga Saudiya, alaramma fa babu sassauci. Babu kuma sauran sassauci. Ka sake kawo mana ayan nan, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, wanda ta kare da ulaika yal'anuhumullah.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Haka ne. Subhanallah. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na hujja a cikin Qur'ani, abin da Allah ya saukar na gaskiya sai suka ɓoye. Ku ji abin da Allah ya ce, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan Allah ya tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu tsinuwa sun tsine musu, saboda sun ci amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka kare mu. Haɗarin ɓoye ilimi yana da girman gaske, jama'a mu ji tsoron Allah. Ka duba Nazmud Durar, mujallal na 2, shafi na 353. Malamin ya ce awwalu ma'kulihim narun, da zaran an tashi a lahira abincinsu na farko wuta ne, wa akhiru amrihim azabun, ƙarshen al'amarinsu kuma azaba ne. Wa tarjamatu halihim, fassaran halin da za su samu kansu a kiyama ita ce adamul magfira, babu gafaran Allah a gare su. Ga hadisai na masu yawa kuna jin su. Hadisi na farko, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2711, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyuma rajulun atahu Allahu ilman fakatamahu, duk sa'ilin da wani mutum Allah ya bashi ilimi sai ya ɓoye, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bilijamin min nar. Wannan mutumi a ranar kiyama Allah yana saka masa linzamin wuta. Hadisi na biyu yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi ingantacce, hadisi na 6393, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man katama ilman an ahlihi, wanda ya ɓoye ilimi ya ƙi gaya wa ma'abotansa, uljima yawmal qiyamati lijaman min nar, wannan mutumin za a sa masa linzamin wuta a ranar tashin kiyama. Hadisi na huɗu yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6160, Takhrijul Mishkat, hadisi na 223. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu, duk wanda aka tambaye shi game da wani ilimi sai ya ɓoye, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bilijamin min nar, Allah zai saka masa linzamin wuta a ranar tashin kiyama. Hadisi na huɗu yana Sahih Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min rajulun yahfazu ilman fakatamahu, babu wani mutumin da zai haddace wani ilimi sannan ya ɓoye ya ki faɗa wa jama'a, illa ata yawmal qiyamati muljaman bilijamin min nar, face zai tashi a kiyama zai zo gaban Allah da linzamin wuta a bakinsa. Limazal lijam? Ta yiwu kai tambaya, me yasa ake sawa malamai linzami, miyagun malamai? Me yasa suke tashi da linzami a bakinsu? Linzamin wuta. Ka duba Faidul Qadir, littafin Almunawi, mujallal na 6, shafi na 154. Yace li anna ta'alluma al-ilma innama huwa li nashrihi. Yace domin ana neman ilimi ne don a yada shi, wa da'watil khalqi ila al-haqqi, ana neman ilimi ne saboda a kira mutane zuwa ga gaskiya. Wal katimu yuzawilu ibtal hadhihi al-hikma, shi malamin da ya koye ƙoƙari yake ya bata wannan hikimar ta Allah. Shi Allah da ya turo ilimi ya saukar da Qur'ani, abin da yake so shine a karantar da mutane Qur'ani. Malamin da ya ɓoye kaga ƙoƙari yake ya batar da gaskiyan kenan ko ya batar da hikimar Allah na saukar da littafin Qur'ani. Walihaza, domin haka, kana jaza'uhu, sakamakon wannan malami, an yuljama tashbihan bil hayawan, a saka masa linzami yanda ka san a duniya ake sa dabba linzami. Me yasa a duniya ake sa dabba linzami? Saboda a jata zuwa inda aka so ko? Me yasa malami ya karkace? Wanda ya bashi kuɗi ya bashi ne a matsayin linzami don ya riƙa jansa sai inda ya ga dama.
Don haka yasa a lahira malamin sai ya tashi da linzami a bakinsa, tun da duniya ya yarda wani mutum ya iya sa masa linzami yana jansa, ya bar faɗin gaskiya sai abin da ran wannan mutumin yake so. To a kiyama Allah sai ya sa masa linzami a bakinsa, wa muni'a min qasdi ma yuriduhu, kamar yanda a duniya bayi da ikon yin komai sai da tunanin kar ya bata wa mai gidansa rai. Da zaran ya tashi wa'azi ya ce jama'a to a zauna lafiya ba, ku zauna lafiya, wanda ya tada fitina Allah ya tsine mishi. To wanda ya tada fitina Allah ya tsine mishi, ga kanan tsine ne ka tada fitina. Fitinan tana kwance ka tayar da ita. Da baka ƙyale makiyan Allah sun zama shugabanni ba, da fitina bata zo ba. Farkon tsinan ne shine kai. Don haka a kiyama sai a bashi linzamin wuta. Da duniya an sukhira ka, sukhira fi duniya. Mutanen banza sun sa masa linzami a duniya suna jan shi inda suka so. Don haka kalmar da za ta hito bakinsa ba kalma ce da za ta bata ma waɗannan iyayen gidansa ba. Don haka a lahira sai ya tashi da linzami. Akwai bambanci tsakanin wannan linzamin da wancan. A lahira ana tashi daga kabari zai fito da linzamin wuta a bakinsa. Kuma ku lura, linzamin wutan da za a sa masa ba irin linzamin da aka sa wa dabba a nan duniya ba ne, don linzami na nan a duniya wanda ake sa ma dabba rataya mata ake a wuya ko? To shi a lahira wutan ana turawa ne bakinsa, sai an tura wutan a bakinsa, sannan a huda wuyarsa, a ɗaure shi da wannan linzami na wuta, ana jawo shi har zuwa filin hisabi. Wannan magana tana cikin Faidul Qadir, mai yiwuwa kana da shi a gidanka, gafarta malam. Littafin Almunawi, mujallad na 6, shafi na 154, ba magana ta bace. In na ilaihi na leƙa na faɗa. Kuma dole in faɗa don ba na so ni ma in shiga cikin waɗanda Allah ya ce innal ladina yaktumuna. Kaga karantawa Allah ramma.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Haka yake.
من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Ina faɗa ne domin kada in zama ina cikin irin waɗancan miyagun malaman. Wallahi sai dai in ban gani ba sai na faɗa. Sai dai ku yi abin da za ku yi. Sun bi dama sun bi hagu, ya za mu yi mu dan jawo hankalinsa na gagara. Abin da ya kamata kar ku bar shi ya sake zuwa, to gani na zo. Kuma muna da adalar wasu ayoyi da suka fi waɗannan zafi. Domin Allah ya ce illal ladzina tabu, ci gaba da wancan ayan mu ji.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce illal ladzina tabu ko sai dai waɗanda suka tuba. Sai ya ce ne?
وأصلحوا
Wa aslahu wa bayyanu. Kun ga tuban malami ba kamar ta kowa bace. Tubar malami ba kamar ta kowa bace. Sai waɗanda suka tuba kuma suka yi bayanin abin da da suka ɓoye kuma suka gyara aikinsu. Fa ulaika atubu alaihim, to waɗannan zan yafe musu, wa ana tawwabur rahim, dama ni mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Domin kura ido, muna nan mun zuba ido, za ku zo ku bayyana don ko a ɓoye kun ce Allah mun tuba ina. Allah ya ce wa bayyanu, sai sun fito sun yi bayani. In ba su fito sun yi bayani ba tsinannu ne. Domin Allah ne ya faɗa. Ula'ika yal'anuhumullah, ba ni ba, waɗannan Allah ya tsine musu. Muna nan mun kasa kunne, in kun fito kun faɗi gaskiya shikenan, in kun ƙi akwai wasu ayoyi maka maka mun ɓoye su, za mu sake dawowa da ikon Allah. In ma ba mu dawo ba akwai waɗanda za su dawo. Domin addinin ba namu ba ne, na Allah ne. Ka duba tafsirul Almanar. Kada ku yarda da wani daɗin baki. Duk malamin da ya tuba a ɓoye ƙarya yake. Ko ya hau mimbari a cikin masallaci ranar Juma'a ya ce jama'a ku yafe ni na yi kuskure. In ba haka ba munafiki ne.
Ka duba tafsirin Almanar na Muhammad Rashid Rida, mujallal na 2, shafi na 102. Tafsir Almanar ya ce yashtaruna bihi samanan qalila. Allah ya ce malamai suna sayar da ayoyin Allah don su samu ɗan kuɗi kaɗan. Fassaran wannan guri, ai alladhina yukhfuna shay'an mimma anzala Allah fi kitabihi, waɗanda suke ɓoye ɗan wani abun da Allah ya saukar a littafinsa ake nufi. Fala yuballighunahu lin-nasi, don haka ba za su isar da shi ga mutane ba. Mahama kana mawdu'uhu, komai ko da yaya matsayinsa yake, sun ke isarwa. Aw yakhfuna ma'anahu anhum, ko kuma za su faɗa muku ayan amma sai su bi tawilihi, sai su bashi wata fassara tasu a dan karkata. Ya zauna lafiya, ka zauna lafiya ce. Aw tahrifihi, ko su ɓata ma'anan ma ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah. Aw wad'i ghairihi fi mawdi'ihi bi ra'yihim, ya ce ko kuma ka samu suna ɗora wani abu a gurbin wancan ayan, duk suna koyi da Yahudawa. Wajtihadihim, ai ta ƙoƙari ana kawo tunanin su za su fassara ayan Allah su dan gurɓata gurin su canza ma'ana. Yace wa yastabdiluna bima yaktumunahu samanan qalilan min mata'id dunya. Tafsirul Manar, ba magana ta bace. Ka duba tafsirul Manar, juz'i na 2, shafi na 102. Yace wa yastabdiluna bima yaktumunahu, in sun ɓoye sai su karɓi samanan qalilan, dan kuɗi kaɗan, minal manafi'il mu'akkata, amfanin da yake da ajali nan kusa zai kare. Yace min mata'id dunya alfani, amfani na duniya wanda zai kare komai tanadinsa. Yace wannan malami abin da ya karɓa kan rashwati, kamar cin hanci. Wal ju'li ala al fatawa al batila, kuma kamar an kira malami ne aka zauna da shi aka ce, malam, muna so ka ba da fatawar ƙarya saboda a zauna lafiya, amma mu kuma za mu baka ɗan kuɗi. Sai yarda. Wa gairi zalika, ya ce idh ittakhadhu ad-din tijara, waɗannan malamai sun maida addini kasuwanci. Maimakon ya ɗauki gatari ya tafi daji ya ringa saro ice ya sayar, sai ya ga wata ga wani yanke bari ya bi, nan da nan zai zama miloniya. Wa thaman al-qalil minhu, kuma duk abin da ya samu kuɗi ne ɗan kaɗan. Ma qalahu al-mufassir min istifadati ar-ru'asa min al-mar'usin, ya ce duk abin da mai fassara ya karɓa daga gun shugabanni dan ya karkata wani abu na karantarwar musulunci, wannan mutumin ya ci wuta a cikinsa. Ba Allah ne fa ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka.
كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: fastaqim kama umirta, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka daidaitu yanda aka umarce ka. Da Annabi aka fara maganan nan. Ya kai Muhammad, ka daidaitu yanda aka umarce ka. Sannan wa man taba maka, duk wanda ya bi musulunci ya bi ka ya tuba, to shi ma ya daidaitu, amma farko kai ka daidaitu. Da Annabi aka fara. Wala tabgau, kada ku ƙetare iyaka, inji Allah. Innahu bima ta'maluna basir, lalle shi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne, yana gani. Da Annabi aka fara. Abdullah bin Abbas ya ce ma nazalat ala Rasulillahi fi jami'il Qur'an ayatun kanat ashadda alaihi wala ashaqqa min hadhihi al-aya. Duk Qur'ani babu ayar da ta sauko ma Annabi ta fi tsanani gare shi, ta fi shigar da shi wahala fiye da wannan aya. Saboda na farko Allah ya ce ya daidaitu, daidaitu wannan ko abu ne mai wahalar gaske. Bayan Allah ya gaya masa ya daidaitu, ya gaya wa al'ummar ka su daidaitu ala siratil mustaqim har mutuwa. Allah ya ce to bayan ka daidaitu, al'ummar ka sun daidaitu, ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Sannan Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata ma waɗanda suka yi zalunci. Bayan ka daidaita, al'ummar ka sun daidaita, to ku guji kuma karkatawa jikin azzalumai. Karkatawa, ka duba tafsirin Imam Zamakhshari, ya ce al-mailul yasir, dan karkatawa kaɗan, ƙarfi yadda ka tabbata wannan azzalumi ne, kul ka karkata masa. In kuka karkata, ana maganan fa da Annabi da sahabbansa ne Allah yake musu wannan, ba mu ba. Don haka malaman sunna.
Ba sa tsoron manya, ba su tsoron shugabanni wajen faɗan gaskiya. Ka duba tarihin musulunci, in dai malamin sunna ne na gaskiya, wallahi bai tsoron faɗan gaskiya. Bari ba ku tarihin Abu Zur'a, wani malamin sunna. Zamanin wani sarki da ake kiransa Al-Walid bin Abdul Malik. Ya yi shugabanci bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kamar shekara 65. Mutum ne wanda yake da kyawun aiki, shugaba ne wanda ya mallaki duniya, Al-Walid bin Abdul Malik. Ya kula da marayu, musamman a zamaninsa yasa aka ƙirga makafi da suke duniya baki ɗai, duk wani makaho musulmi ya sama masa jagora, kuma jagoran ana bashi albashi, don haka makafi ba su bara zamanin Walid bin Abdul Malik. Kutare ya musu gidaje musamman, ya yi asibiti na musamman da gidaje na kutare. Aka nemo duk inda kuturu yake aka kawo waɗannan asibitocin aka saka, kuma kowane kuturu yana da likitansa wanda ke kulawa da shi, sannan kuma akwai albashi ga kuturun da kuma likitan. Duk wani gurgu sai da ya sa masa albashi, sannan ya ɗauka ma duka guragun musulmai masu yi musu hidima, mai musu hidiman nan kuma ana biyan sa albashi duk wata. Ya tsaga hanyoyi a ƙasashen musulmai, ya tona rijiyoyi a dukkan hanyoyi. In ka ɗau hanya daga Makka zuwa Madina, ya tona rijiyoyi a gefen hanya, don haka matafiyi in yana tafiya bai wahala wajen samun ruwa. Sannan zamaninsa ya tsaya da jihadi, musulunci ya kai sassan duniya masu faɗin gaske. Don haka shugaba ne wanda ya yi ƙoƙari wajen adalci, amma fa duk da haka mutum ne mai zafin rai, baya takalan wargi, don haka mutane na tsoronsa. Ana nan wata rana wani malami Abu Zur'a sai ya kawo masa ziyara. Suna zaune sai ya ce, gafarta malam, ina da wata tambaya, ka bani amsa. Ayuhasibul khalifa, shin khalifa kuwa a kiyama za a masa hisabi? Ko hisabin ga talakawa ne kadai? Ka gani fa musulmi ne, amma tambaya yake ga malam. Fa innaka qad qara'ta alkitab al-awwali, saboda kai malami ne, ka yi fice, duniya ta san ka, mun ji labari ka karanta littafin farko, ka san at-taura, ka san injil, wa qara'ta al-qur'an, kuma ka karanta qur'ani, wa fuqihta, don haka ne kana da ilimin fiqh. Ina tambayan ka, shin halifa a lahira ko Allah zai masa hisabi? Sarkin duniya a lokacin ya mallaki duniya baki ɗayanta, domin a duk duniya babu sarkin da ya fi shi ƙarfi. Alwalid bin Abdul Malik musulmi ne. Faƙala, sai malamin ya ce, ya amiran mu'minin, ya kai shugaban masu imani, a ƙulu ka yadda in ba da amsar ko da za ta ɓata maka rai? In baka yadda ba gwamma in shiru, don ina tsoron kada Allah ya kama ni da laifi na ɓoye gaskiya. Ka yadda in ba da amsa? Kala, sai ya ce, kul fi amanillah. Faɗi, kana cikin amanar Allah, ba abin da zan maka. Kala, sai ya ce masa, ya amiran mu'minin, ya kai shugaban masu imani, ina da tambaya gare ka kafin in baka amsa. Anta akramu ala Allah am Dawud alaihi salatu wassalam? Shin da kai da Annabi Dawud, a ganin ka waye yafi daraja wajen Allah? Sai ya ce Annabi Dawud ai annabin Allah ne, don haka ya fi ni daraja. Sai ya ce, to bari ƙara maka abin da baka sani ba. Inna Allah ta'ala jama'a lahu an-nubuwata wal khilafa. Shi Annabi Dawud Allah ya hada masa abu biyu, annabin Allah ne kuma ga shugabanci. To kai kuwa guda ɗaya Allah ya baka yanzu, shugabancin banda annabci. Thumma tawa'adahu fi kitabi, amma duk da haka Allah ya ja kunnen Annabi Dawud, gashi annabin Allah ne kuma gashi halifa ne. Allah ya ce masa, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya ce wa Annabi Dawud, ya Dawud, ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle fa mun saka kai ne halifa cikin ƙasa. Ana magana da annabin Allah Annabi Dawud. Mun sanya ka shugaba cikin ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, don haka nan kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, dan ko in ka bi son zuciya zai batar da kai ya raba ka da hanyar Allah.
Innal ladina yudilluna an sabilillah, waɗanda ko suke batar da wasu har su bar tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Suna da azaba mai tsanani a ranar kiyama saboda mantuwar da suka yi. Sun manta ranar hisabi, dan duk mutumin da ya bi son zuciya to ya manta ranar hisabi. Abin da Abu Zur'a ya gaya ma Al-Walid bin Abdul Malik, ina ma a ce haka malamanmu suke gaya ma shugabanni. Ku tuna musu ayan da Allah ya ja kunnan Annabi Dawuda. Annabin Allah ne, sannan kuma shugaba na duniya ba ku ba. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq. Kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. In ka je gaban shugaba gaya masa irin wannan aya, ina ba za su iya ba, sai ka ga malami yana faɗuwa gaban kafiri. Barka daɗe, barka dai. Oh! Malami a ƙasa gaban kafiri ko kuma gaban azzalimi. Na ku kenan ana masa ban gaisuwa, ana jinjina masa, saboda Allah ya ba shi duniya, shi ko ya sayar da imaninsa. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi Qur'ani har ya gama akwai wanda ya masa kyauta fiye da shi, wannan ya da kyautan Allah. Sai ga wulaƙanci ya faɗi gaban azzalimi ko kafir saboda kwaɗayin duniya. Allah ka samu cika da imani. Allah ka tsare mana addini. Ka duba Taysirul Karimir Rahman, tafsirin Ibn Nasir Sa'di, malamin sunna, shafi na 33, ya ce wa man labbasa al-haqqa bil batil falam yumayyiz hadha min hadha ma'a ilmihi bidhalika wa katama al-haqqa alladhi ya'lamuhu. Duk mutumin da ya ɓoye gaskiyan da ya sani, wa umira bi izharihi, gashi an umurce shi ya bayyana, fa huwa min du'ati jahannam, yana cikin masu kiran mutane zuwa ga wutan jahannama. Li'anna an-nas la yaqtaduna fi amri dinihim bighairi ulama'ihim, saboda su mutane ba sa koyi da wani sai malamai. Shi malamin nan da ya bata ya kira mutane, su ma sai ya bata su. Shine Ibnu Nasir Sa'adi ya ce fakhtaru li anfusikum, don haka ku malamai ku zaba ma rayukan ku ɗayan biyu, ihdal halatayn, ɗayan biyu, ko dai ku samu kaskancin duniya ɗaukakan lahira, ko kuwa ku samu kaskanci na lahira ɗaukaka ta duniya. Allah shi kare mu. Ka duba Sifatu Safwa na Ibnu Jauzi, malamin sunna, Allah ya ji kansa. Mujallar na biyu, shafi na 171, ya kawo tarihin Tawus bin Kisan. Yana cikin tabi'ai waɗanda suka yi karatu gaban sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabi'i ne babba, ya yi karatu gaban sahabban Annabi fiye da mutum 50. Fiye da mutum 50 sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaya daga cikin almajiransa ana kiran shi Amru, yake cewa ma ra'aitu ahadan ashadda tanazzuhan mimma fi aidin nasi min Tawus. Ban taɓa ganin malami a rayuwana wanda yake da tsananin gudun abin da ke hannun mutane ba fiye da Tawus. Ban taɓa ganin malami mara kwaɗayi irinsa ba. Wata rana Tawus ɗin nan yake ma ɗaya daga cikin almajiransa nasiha, ana kiran shi Ata. Yake masa ya Ata'u, la tanzilanna hajataka biman aghlaqa dunaka abwabahu. Duk mutumin da ka je ƙofar gidansa kaga ya kulle, wa ja'ala alaiha hujabahu, ya saka dogare a ƙofar fadarsa, ko kuma ya saka wasu jami'an tsaro ya hana ba a isowa gare shi, dole sai da izinin waɗannan, to ka kiyaye ɗaukar bukatanka ka kai ma wannan. Ina mai nasiha. Yace walakin anzilha biman babuhu maftuhun laka ila yawmil qiyamah. In kana da buƙata ka miƙa bukatan nan wajen wanda ƙofar sa a buɗe take, babu mai kulle ta, babu dogare a gabanta, tana nan a buɗe har zuwa tashin kiyama. Waye kenan? Wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Haka yake.
أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka ina nake, kace musu fa inni qaribun, ina kusa. Malamai kun san haka, kuka bar Allah da ya buɗe ƙofansa ku roƙe shi, kuka koma sayar da addini. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun Idan bayinka sun tambaye ka game da ni ina nake, ka ce musu ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Falyastajibu li, sai su amsa kira na su kuma in suna so in amsa musu addu'a. In dai kana so Allah ya biya ma buƙata, to kai kuma ka amsa kiransa. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, da fatan za su samu shirya. Ata ya ce wannan nasiha ce wadda Tawus bin Kisan ya masa, ya ce in kana da buƙata ka guji kaiwa gaban waɗanda suke kulle ƙofofinsu, suke saka dogare ko jami'an tsaro, ka kai buƙatar ka wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da shike wannan bai haramta musulmi ya nemi taimako wajen ɗan uwansa ba, amma matuƙar in ka nemi taimakon nan za a yanka ma sharadi, ko da da hikima ne na ka ɓoye gaskiya, to ka guji wannan mahalli. Wata rana Ata'u bin Kisan, Ata'u yana ba da labari, ya ce Tawus bin Kisan yana zaune yana karantarwa. Ja'a ilaihi ibn Sulaiman bin Abdul Malik, sai ga ɗan sarkin duniya ya zo wurin karatun. Sarkin duniya, halifan duniya, ana kiransa Sulaiman bin Abdul Malik. Wannan lokacin ɗansa sai ya zo wajen karantarwan Tawus bin Kisan. Falam yaltafit ilaihi, sai ya ki waiwayawa ya kalle shi. Ɗan sarkin duniya, shugaban duniya, ga ɗansa ya zo wajen karatunka. Yana ta karatunsa bai ko waiwaya ba. Wakila lahu, cikin almajiransa sai wani ya tashi ya zo daidai kunnensa, ya ce masa, jalasa ilaika ibnu amirul mu'minin. Ga ɗan sarkin shugaban duniya ya zo fa, falam taltafit ilaihi. Ko waiwayawa ba kai ka kalle shi ba. Ya ce, oh, ɗan sarkin duniya ya zo. Sai ya ɗaga muryarsa shi kuma ya ce, aradtu an ya'lama inna lillahi ibadan yazhaduna fi ma bayna yadayhi. Abin da ya sa ban waiga na kalle shi ba, ya faɗa kowa ya ji, kaga ya fallaci wancan. Yace abin da ya sa na ƙi waiwayawa in kalle shi, saboda ina so ya sani ne Allah yana da wasu bayi a doron ƙasa waɗanda suke kyamar dukiyarsa. In wasu na kwaɗayi, akwai masu kyama. Yace ina so ya sani ne, shi yasa na san ya zo ya zauna kusa da ni, amma ko kallonsa ban yi ba. Malami ne mai tsananin tsoron Allah. Wata rana yana tafiya, akwai wani rafi da halifa ya yi rafin saboda dabbobinsa su ringa shan ruwa. To hanya ta bi wajen rafin, da ya zo zai wuce yana kan alfadari, sai alfadarin nasa na jin kishi, yana ƙoƙarin ya sha ruwan, shi kuma sai yana ta kau da kan alfadarin. Almajiransa suna cewa yaya? Ya ce ta yaya zan yi in ƙyale alfadari na ya sha ruwan haram, ruwan da azzalumi ya tara karaha sultan. Ya ku malamai, ku gode ma Allah da ya ba ku dama na yada addininsa, kuma ku sani da ku da babu ku addinin Allah fa zai tabbata. Da ku da babu ku addinin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tabbata. Kai ko da za ku yi ridda ku bar addini, wallahi ba za ku cutar da addinin Allah da komai ba. A maimakon haka ma sai ku yi mutuwan tsaye. Ka san mutuwar tsaye? Da ana nuna malam da yatsa ana ce ga malam, sai a waye gari duk inda malam ya wuce ana Allah wadaransa. Karanta mana ayar da take suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi.
أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين
Haka. Haka ne.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Haka fa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan haka yake.
والله واسع عليم.
Wallahi da za ku yi ridda ku bar musulunci ba za ku cutar da addini ba. Domin Allah ya alkawari addinin nan zai tabbata har zuwa tashin kiyama. Da ka samu kanka cikin waɗanda suke wa'azi, wannan rahama ce Allah ya maka. Wa ja'ala alayka rahama ne don ka samu rabo mai kyau a kiyama. Amma da kai da babu kai duk ɗaya ne wajen Allah. Kai sai Allah yake ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ina gaya muku man yartaddu minkum min an dinihi, wanda yayi ridda ya bar addini, Wai don yana ganin zai cuci Allah, ƙarya yake. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai kawo wasu mutane, yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, suna son Allah, azillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kansu ga masu imani, amma fa a'izzatun alal kafirin, masu ɗaukaka kawunansu akan kafirai. Suna zaman lafiya da muminai, amma tsakaninsu da kafiri fa babu zaman lafiya. Kuna ji kuna gani, Allah zai kawo su da ranku. In ka ki wa'azi a garin ka, kake faɗin gaskiya, sai Allah ya ɗauko wani zai faɗa, kana nan kana gani. Yujahiduna fi sabilillah, za su ci gaba da jihadi daga inda kuka tsaya kuka shikenan an bar ku a wancan kwana. Yanzu an ci gaba da tafiya, kukan sai adabo idan dai baku tuba ba, sai ban kwana. Za su ci gaba da jihadi saboda taimakon addinin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Allah ya subhanallah, ka sa muna cikin waɗannan bayinka. Zalika fadlullah, wannan falala ce ta Allah. Duk mutumin da ya samu kansa cikin waɗanda ke faɗin gaskiya bai tsoron kowa sai Allah, wannan Allah ya masa babban kyauta. Zalika fadlullah yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah da yake kyautanta ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Kuma Allah mayalwaci ne mai sani. Bai tsaya haka ba, menene ya faɗa gaba Allah ramma?
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Don haka gashi ina tunatar da ku, inna ma waliyukumullah, masoyinku shine Allah wa rasuluhu da manzon shi, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Masoyin musulmin kirki shine Allah da manzon Allah da musulmai. Khalas. Allazina yuqimuna salata, waɗanda ke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, su ba da zakka, wa hum raki'una, suna ruku'i. Sai Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu.
الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله
humul ghalibun. Musake wa man yatawalla Allah wa akwai daki.
الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wa man yatawalla Allah, duk wanda ya riki Allah ya ce shine masoyinsa, wa rasulahu, ya riki manzon Allah shine masoyinsa, wallazina amanu, ya riki masu imani su ne kadai masoyansa. Allah ya ce to bari ma takaita muku magana, fa inna hizballah humul ghalibun. Rundunar Allah su za su ci nasara da ikon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba.
الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Kada ku riƙi waɗanda suka ɗauki addinin ku abin isgili, abin wasa, abin dariya. Min alladhina utul kitab, daga waɗanda aka ba su littafi, mu fito balo balo mu faɗa su waye aka ba su littafi. Kirista da Yahudu. Kada ku riƙe su domin suna izgili da addinin ku, suna wasa da shi. Wai Allah yana ƙarya ne, jama'ar musulmi? Ko dan me za ku rufe wannan guri? Dan me za ku danna wannan? Dan ku tashi a kiyama da linzamin wuta a bakin ku. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum, Allah ya ce Kirista, Yahudu sun ɗauki addinin ku abin izgili, abin wasa. Allah shi ya faɗa, sai dai in za ka bar musulunci. Allah shi ya faɗa, mai musuluncin, mai Qur'ani, ya ce sun riƙi addinin musulunci abin izgili, abin wasa. Ce to kar ku riƙe su auliya, kar ku yadda ku riƙe su masoya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in fa kun kasance masu imanin gaskiya. Sai dai wai kuna munafikai. Ku duba ayoyin a jere suke, suratul ma'ida. Ka ɗauko daga farko mu zo daidai wannan gurin mu je. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi.
أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Haka fa. Ci gaba ne. Haka ne. Allah ka ba mu wannan falala. Ka ci gaba da wacce ayan ta gaba.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wannan aya ta 56 kenan, mu ci gaba dai.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
An sake yin kiran kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا
هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب.
من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء.
Allah ya ce wattaqullaha
واتقوا الله إن كنتم
mu'minin. Ko ayoyin nan suna suratul Ma'ida, je ka ɗau littafin Qur'ani da yake gidanka. Makiyin Allah, ka cire waɗannan ayoyin ka jefar. In ko masoyin Allah ne kai, ka fassara wa mutane su ji me Allah ya faɗi gurin. In ka ƙi faɗa kuwa, to za ka tashi da linzamin wuta a bakinka. Saboda a duniya ku ne yan ciwa-ciwa. Wallahi waɗanda ba su da imani, kafirai ɗin nan da kuke gani, izgili suke da addinin. Yanda Allah ya faɗa haka ne yake, babu ko shakka. Bari ba ku labarin Abu Mahzura. Abu Mahzura sunansa Samura bin Mi'yar, yana cikin ladanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mutane guda huɗu. Manzon Allah ya yi ladanai guda huɗu a zamaninsa, ladanai guda huɗu masu kiran sallah. Na farko Bilal, akwai Amru ibn Ummi Maktum, wani makaho ɗan kawun Khadija matar Annabi Muhammad ta farko sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Sa'adul Qurab, shine ladanin Annabi Muhammad a masallacin Quba. Sa'adul Qurab, masallacin da yake Quba kusa da Madina. Yanzu Quba tana cikin Madina. Bayan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun san daga ranar da Annabi ya rasu, ranar Bilal ya bar kiran sallah. Daga lokacin da Bilal ya bar kiran sallah, Sa'adul Qurab ɗin nan da yake kiran sallah a Quba shi ya zo ya ci gaba da kiran sallah sai da ya samu shekara 40 bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kiran sallah a masallacin Madina, masallacin manzon Allah. Abu Mahzura shine ladani na huɗu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace a shekara ta 8, saura shekara 3 kenan manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekara ne manzon Allah ya tafi yaƙin Hunain. Yakin Hunain ya auku bayan fathu Makka. Yace manzon Allah da shi da sahabbai suna tafiya za su je wannan yaki. Ni da abokaina, lokacin saurayi ne. Yace shi da abokansa sun kai mutum 20, arna ne lokacin. Suna tafiya kan hanya, sai suka ji kiran sallah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sansani a wani guri lokacin an gama yaƙin Hunain yana dawowa. Lokacin sallah ya yi, ladan ya tashi yana kiran sallah. Shi Abu Mahzura da abokansa da suka ji ana kiran sallah, ya ce fasamina sautan mu'azzin wa nahnu mutanakkibuna fasarakhna nahkihi. Ladan yana kira, mu ma sai muka daga murya muna koyi, muna kwaikwayon sa. Abin da yake faɗa mu ma sai muna faɗa da ƙarfi, wa nastahzi'u, muna izgili. Muna izgili kuma suna yi da ƙarfi. Har yanzu akwai kafiran da suke ɗaukan kiran sallan nan abin izgili ne.
Allah.
Yace to fa sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wurin da Annabi ya sansani sai ya ji muryan waɗannan matasan arna ɗin da suke kwaikwayon ladan, wato abin da ladan ke faɗa su ma suna koyi da shi, suna izgili, suna wasa. Manzon Allah ya ji, Bayan ladan ya gama kiran sallah, sai annabi ya ce, qad sami'tu min ha'ula'i ta'azina insanin hasan saut. Lallai na ji wani daga cikin matasan nan da suke wasa da kiran sallan nan, na ji wani mai daɗin murya. Manzon Allah ya ce, ku je ku ne ku kamo min waɗannan matasa da suke wasa da kiran sallah. Fa arsala ilaina, sai ya aika mana, wato sai aka kawo ila an waqafna baina yadayhi, dukkan mu sai muka tsaya gaban shi. Duk matasa guda 20 ɗin nan, sahaban annabi suka kamo su, aka kawo su gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi bai tuhume su me yasa suke wasa da kiran sallah ba. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ayyukum allazi sami'tu sautahu qad irtafa, waye cikin ku na ji muryarsa ta daga yana ta kiran sallah, na ji muryarsa ta fi ƙara? Fa ashara alqawm kulluhum ilayya, sai dukkan su sauran matasan suka nuna shi, ya ce wa sadaku, kuma gaskiya suka faɗa. Amma sai annabi ya ce to yana so su yi layi, kowa ya yi kiran sallan nan ya ci, sallallahu alaihi wasallam. Shikenan wannan ya zo ya yi kiran sallah ya ji, wannan ya taho ya yi kiran sallah ya ji, wannan ya zo ya yi kiran sallah ya ji. Sannan Abu Mahzura ya yi kiran sallah a ƙarshe, ya ce to fa ursila kulluhum, sai annabi ya ce sauran matasan duk su tafi, wanda zai saura kawai a gurin wato shine Abu Mahzura. To ga wata mata wai tana son ta musulunta, a yi mata wanka ko menene, kuma tana nan a nan wurin, za a iya kawo ta yanzu nan a yi mata wanka? A'a, ba haka ba ne. Tunda tana nan a nan gurin, nan cikin inda muke maza ne, tunda tana son ta musulunta, sai ɗaya daga cikin malamai da muke tare da shi nan ya tafi ya same ta, ya laƙanta mata kalmar shahada, kuma a haɗa ta da wata wacce za ta umarce ta da yadda ake wankan. Allah Maɗaukaki ya albarkaci musuluncinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sauran matasan duk su tafi, Abu Mahzura ya tsaya. Ya tashi ya kira sallah, ya ce fa azin, ka kira sallah. Fa kuntu, na tashi ina ta ƙoƙarin kiran sallah din, sai annabi ya ce dakata. Yace lokacin da na tashi ina kiran sallah, wala shay'a akrahu min rasulillah wala mimma ya'muruni bihi. Yace ba abin da nafi kyamata a duniya fiye da annabi Muhammad a wannan lokacin. Sannan babu wani abin da nafi kyamata bayan shi annabin